Ingancin dukkanin labarurrukan ganin wata da muka samu a bisa shari'a. Saboda haka, gobe Asabar, idan Allah ya kai mu, ta zama 1 ga watan Ramadan, shekara ta 1443 bayan hijira. Don haka sai mu tashi da azumi a wannan rana. Allah ya karɓi ibadar. Allah ya sa mu zama ‘yantattu a wannan wata. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah ya taimaki musulmi da musulmai. Allah ya kare mana imaninmu da mutuncinmu. Muna sake kira ga dukkan jama'a da mu koma ga Allah, tsananta addu'a da istighfari a cikin wannan wata mai albarka. Domin Ubangiji mai jin ƙai ne, kuma mai amsa addu'ar bayinsa ne. Allah ya dawo mana da aminci da zaman lafiya da arziki a ƙasarmu baki ɗaya. Muna sake kira ga dukkan jama'a da mu jaddada taimakon maƙota da 'yan uwa mabukata a cikin wannan wata da kuma zaman lafiya da arziki a ƙasarmu baki ɗaya. Muna sake kira ga dukkan jama'a da mu jaddada taimakon maƙota da 'yan uwa mabukata a cikin wannan wata da kuma wannan hali da muke ciki. Hakika Ubangiji yana umartar mu da taimakon masu rauni, marayu da maƙwabta. Kuma yin haka babbar hanya ce ta neman rahamar Ubangiji. Muna ƙara kira da nasiha ga dukkan al'umma, musamman waɗanda Ubangiji ya wadata da 'yan kasuwarmu, da su zama masu tausayi da rangwantawa masu rauni wajen sauƙaƙawa, musamman kayan masarufi da abinci. Allah ya mana jagora. Abinda ba za mu iya ba, Ubangiji ya iya mana. Allah mai rahama, mai jin ƙai, ya ji kanmu, ya yi mana rahama, ya yafe mana kurakuranmu da zunubanmu, ya kare garinmu da ƙasarmu, ya kawo mana ƙarshen dukkan wata annoba da ibtila'i da yake damun al'umma baki ɗaya. Marasa lafiya, Allah ya ba su lafiya. Allah ya sa rashin lafiyar kafara ce. Masu lafiya kuma, Allah ya inganta mana lafiya, ya kare mu baki ɗaya. Allah ya kare mutuncinmu da addininmu. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Malamanmu.